Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala nabina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'ina, amma ba'du, fassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Yau ranar 25 daidai ga watan Ramadan shekara ta 1443 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, kuma 26 kenan ga watan Afrilu. Ina tambayoyin mu?
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Allah ya saka da alheri.
Wa iyyakum, wa iyyakum.
Tambaya ya tambaya dangane da zakar da kai. Yace jariri wanda ba a haifa ba yana ciki za a cire mai?
Dangane da zakafin da kai, a Ibn Umar ya rawaito hadisi wadda a ciki manzon Allah yake cewa, ko kuma wanda a ciki manzon Allah yake cewa sallallahu alaihi wasallama, manzon Allah ya farlanta mana zakatul fitr sa'an min tamrin aw sa'an min sha'irin alal abd wal hurri wal dhakari wal untha was saghir wal kabir min al muslimin. Wannan hadisi Bukhari ya rawaito hadisi mai lamba 1503, haka Muslim hadisi mai lamba 980 da ainihin huɗu, haka 990 da ainihin shida. Na'am. Akwai wajhud dilala, ya ce manzon Allah ya farlanta zakan fidda kai sa'i na tamri dan dabino, kuma sa'i na sha'ir, gabawa da kuma ɗa da kuma namiji da mace da kuma as-saghir yaro ɗan ƙarami da kuma al-kabir. Sai suka ce bisa wannan hadisi ya nuna ashe ɗan da ke ciki ba za a fidda masa ba, saboda ba kiransa as-saghir. Kun gane? Suka ce wajhu dilala anna al-haditha, shi wannan hadisi yadullu ala anna zakatal fitr tajibu ala as-saghiri. Hadisin nan zakar fidda kai na wajaba ne akan as-saghiri yaro. Wal janinu fi batni ummihi la yasduqu alayhi ismu as-saghir. Ku ji maganar su. Wal janinu fi batni ummihi la yasduqu alayhi ismu as-saghir la lughatan wala urfa. Shiko as-saghiru, wannan kalmar saghiru bata cancanta a ambata ma jariri ko ka ce dan jinjini da ke cikin uwarsa ba, da bai zo duniya ba tuko, sai in ya zo ne za a ce da shi mai as-saghir. A harshe, a al'ada ma ba a faɗin haka. Na fatan gane ko? Ɗaya kenan. Na biyu suka ce al'aslu adamu alwujub. A asalin maganar ya zamanto zakkar wajiba ce akan shi, abu ne wanda yake ba ma asali ba ne. Na uku, annahu janinun falam tata'allaq az-zakatu bihi. An gane? Ai a cikin uwa yake, zakka bata ma hau kanshi ba tukunnan, sai ya zo duniya za a fara maganan abu ya hau kanshi. To ina magana fidda masa zakkar. Na huɗu, anna janina la tathbutu lahu ahkamud dunya. Shi fa jariri ke cikin uwarsa hukunce hukunce na duniya ba su hau shi ba tukun, illa fil irthi, sai in rabon gado ne da kuma wasiya. Shi ma nan da sharaɗi idan ya fito yana da rai. Na biyar, duk dai wajen amsa maka cewa babu zakar fidda kai akan ɗan da ke ciki, suka ce annal hamla ghairu muhaqqaqin. Shi cikin ma ba a da dahir game da cikin, a iya haifan abin da ke ciki, a iya barar da shi. To abin da baka da dahir kan hukuncinsa, ka ce za ka rataye zakar fidda kai akan shi. Wannan su ne dalilai guda biyar da ke cewa ba a fidda ma jariri zakar fidda kai. Amma Al'alam bin Baza yake cewa za a yi fidda masa a wani ƙauli ɗin. Ma magana mafi kyau, babu zakar fidda kai ga yaron da ke cike fito ba, in ba gado ba ne, in ba ko misali wasiyya ba ne. Ina fata an gane? Sannan ƙarin haske yana cewa la tajibu zakatul fitri anil janini fi batni ummihi, wa hadha bi ittifaqi al madahib al fiqhiyyah al arba' الحنفية والمالكية والشافعية والحنابلة، وبه قال أكثر أهل العلم وحكي فيه الإجماع. Zakar fidda kai ba ta wajaba akan jariri da ke cikin uwarshi. Wannan bisa ittifaƙin mazhabobin da muke da su, Malikiya, Hanafiya, Shafi'iyya da Hanbaliya, kuma shine batun mafi yawan ma'abota ilimi, aktharuhum. Kenan ba ma ka samu aƙallin su da suka ce aya fitarwa kenan. Kuma wannan shine ainihin ijma'i. Ibn al-Munzir ya faɗa. Ibn al-Munzir na cewa ajma'u annahu la zakata al jannati da ummihi wa anfarad bi Imam Ahmad bin Hanbal. An gane ko? Imam Ahmad amma yana so, sai dai shi bai wajabta shi ba. Akwai dogon magana ta malamai akan wannan matsala. Ina jin wannan ya riga wadatar. Tambaya ta gaba.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Allah ya ƙara imani.
Wa iyyakum.
Yake cewa malam, muna neman ƙarin bayani dangane da jalsatul istiraha. Yake cewa an rawaito cewa daga ƙarshen rayuwar Annabi bai ba.
Sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Jalsatul istira, zaman hutu, zama ne da akan yi bayan raka'a ta farko da raka'a ta uku. Misali sallah mahudunciya, sallar azhar ko la'asar. Idan kai raka'a farko sai ka koma ka zauna, sannan ka miƙe. Sannan ka zo raka'a ta uku za ka zauna. Ita ake kira zaman al-istiraha. To yake cewa an ce Annabi bai yi ba a ƙarshen rayuwar shi. To kenan ya tabbata yayi a farkon rayuwar kenan? Akwai mazhaba ne guda uku. Wasu na cewa lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam shekaru ne suka hau yasa yake yi dan hutu. Muku ba mu ga wasu shekaru da suka tura ba a shekara 63, don shekarar da ya bar duniya kenan, alayhi salatu wassalam. Da haka wasu na ganin mutum zai wani lokaci lokaci ya bari, wasu na ganin ba za a yi, wani lokaci kawai za a yi. Tafiya guda uku. Da haka mu muna fahimtar in dai ya tabbata manzon Allah ya sallallahu alaihi wasallam bai kuma ce ku bari ba, to za mu yi shi. Ba kuma matsayin wajibi ba, idan mutum ya bar shi ba za a ce haramun ba. Wallahu alam. Tambaya ta gaba.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Allah ya karɓi aikin malam.
Wa iyyakum.
Mai tambaya yake cewa malam, ɓarawo ne ya shigo gida aka kora shi a garin gudu da wayoyin shi da takalmansa da waɗansu abubuwa nashi ya bar su a nan gidan. To menene hukuncin waɗannan kayayyaki?
To kayayyaki ai ba naku ba ne. Laifin shi na barawo daban, kayan da yake mallakan shi ne su kuma daban. Ba ku da haƙƙi ku taɓa. Kar ku ce tunda barawo ne abin da ya gudu ya bari ya zama ganima, ba haka ake samun ganima ba. Kuma sai ku yi abin da ya kawo shi kenan. Ai ƙwarai kuwa. Me ya kawo shi? Sai suka ɗauka sun yi me? To da haka kar ku taɓa. Tunda dai Allah sa kun fafare shi, Allah sa ya gudu, sai ku riƙe wannan. In zai yi ku kai mu hukuma ku ce ga ma shaidu da ke nuna mutumin nan ya shigo zai yi ta'anniti, amma kuma ga yanda Allah ta'ala ya da shi. Amma baya halatta kayan ku ce ku riƙe ya zama mallakan ku, sai in kuna da tabbas cewa eh dama ya sato ne, mutane sun fafaro shi, kayan satan ne sai bari, to shikenan sai ce to gashi nan Allah mai da muku abunku. Amma tunda ba ku da tabbas, la'alla ma ya saya ne da kuɗin shi kafin ya zama ɓarawo daga kuɗin shi na halal, ko? To in kuna da wannan ilimi, to kenan baya halatta ku taɓa wannan, sai ku tattara ku riƙe ku kai inda ya kamata ku kai. Shi dai bai muku sata ba, ko ya sata? Bai ɗauki komai ba. Amma in ya tabbata kayan ku ne ya sace garin fafara ya ba su, to ai shikenan dama ba nashi ba ne, ya dawo zuwa gare ku. In ba haka ba sai zama kuma kun yi abin da yake nan. Allah ta'ala ya kare mai tsare mu. Na'am. To, iqra. Ba sai ka mai ta ba. Je ka sabon.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
Bismillah.
بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا أوفوا بالعقود.
لكم بهيمة الأنعام إلا ما يتلى عليكم غير محل الصيد وأنتم حرم إن الله يحكم ما يريد. يا أيها الذين آمنوا لا تحلوا شعائر الله ولا الشهر الحرام ولا الهدي ولا القلائد ولا آمين البيت الحرام ولا آمين البيت الحرام يبتغون فضلا من ربهم ورضوانا وإذا حللتم فاصطادوا ولا يجرمنكم شنآن قوم أن صدوكم عن المسجد الحرام أن تعتدوا وتعاونوا على البر والتقوى ولا تعاونوا على الإثم والعدوان واتقوا الله إن الله شديد العقاب.
To wannan ita ce suratul Ma'ida. Kafin ita, bisa bayanin da muka yi jiya, aya ta 176, aya ƙarshe a cikin Annisa da ta yi magana akan rabon gado samfurin da kusa. Rabon gado ya kasu gida biyu. Akwai masu cin gado da asibci, kowa ya kwashe abin da yake da shi, abin da ya rage su ɗauka, shine ta'asibi. Akwai masu cin rabon gado da kaso. Ya ce wa alambi annal irtha nau'ane huma fardun wa ta'sibun alama qusima. Ka sani rabon gado ya kasu gida biyu, akwai farali, akwai asibci. Ya ce falfardu fi nassil kitabi sitta la farda fil irsi siwa halbatta. Ka sani kaso a cikin rabon gado guda nawa ne? Guda shida ne. Babu wani kaso a rabon gado in ba su ba. Ya ce nisfun, nisfun wa rubu'un thumma nisfun rubu'i wasulsu wasudsu bi nassi shar'i والثلثان وهما التمام ففن فكل حافظ إمام. إنجي الإمام يعني الرهبي. Rabon gado ko da ya zama to nisfi ne, rabi ko rubu'i, sai ce wa nisfin rubu'i thumni kenan ai, da sulusi da kuma sulusani da kuma sudusi. Waɗannan su ne guda shida. To a ciki kalala ta shigo. Kalala mun ambata jiya a gurguje cewa an ambaci aya biyu da suke magana kan kalala. Aya ta 12 a farkon Annisa da kuma aya ta 176. To ƙarin hasken da shi ne kalala an ɗauko daga me? Suka ce daga iklil ne, ko daga alkallu, ko daga alkullu hall. Ma'anan iklil wato abin da ya kewaye ka, kamar ikilili na zinari da ake sa mutum ya sa aka dajiya da ke kewaye kai. Ko kuma ka ce alkullu li'anna alkulla ahata bil adad. In ka ce duk littattafan nan nawa ne, to kenan kaga duk wani adadi ya haƙura. Dan ka ce duk, ba magana ka ce biyu ko uku, dan an ce duka. A taƙaice wannan shine taujihin na kalmar mai alkalala, daga ikilil ne a ra'ayi mafi girman gaske ko ce mafi yawa. Shine na gaya muku ce mai da kusa. Dalili, saboda rabon gado ne wanda babu asali babu reshi. In ka koma masu cin gado cikin asali ai 10 ne. Walwari minar rijali ashara.
Asma'uhum ma'rufatun muntashira, al-ibnu wa ibnu libni mahma nazala wal abu wal jaddu lahu wa in ala azwa ƙarshe. Masu cin gado cikin maza 10 ne, ɗa da ɗan ɗa da ɗan ɗa da ɗan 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 har ƙarshe. Haka in ka koma kuma sama, da uba da uban uba uban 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 har zuwa Annabi Adam, Allah ƙara masa aminci. Misali gwari-gwari, Awwalu shine uba, yana da ɗa Sani, ɗan Saniwa Salisu, ɗan Salisu Rabi'u, Rabi'u ya haifi Khamisu, Khamisu Sadisu, har zuwa duka. Kenan wane ne uba na ƙololuwa? Awwalu. Idan Awwalu ya mutu, wa ya kamata ya gaje shi kai tsaye? To Sani ya riga shi mutuwa. Sai wa? Shi ma ya riga shi mutuwa. Shi ma ya riga shi mutuwa. Duk sun mutu. Wanda ya rige sai Ashiru. Kaga rata tsakanin Awwalu da Ashiru mutum nawa ne? To sai shi wannan Ashiru sai taso ya zo ya gaji, saboda masu gadon ainihin sun riga sun mutu. Wannan in ba ku misalin asali kenan, wato masu cin gado, tunda dai wanda zai gaji shi babu shi, to branches sai su taso. Wannan yaro Ashiru ya zama shine matsayin kakannin shi gaba ɗaya. Ka san da wahala a samu haka a rayuwa, amma ka ɗauka. To haka idan ka koma akasi, Awalu shi zai gajiwa shi Ashiru idan babu kowa. To sai aka wayi gari wannan da za a gada babu uwa babu uba, ba uwa ba uba ba kuma 'ya'ya gaba ɗaya. To rashin iyaye daga sama, rashin 'ya'ya daga ƙasa, shi yasa ake kiran irin wannan rabon gado mai kalalatu. Wato 'yan uwa sun kewaye shi, tunda mutum yana da ɓangare uku ne ai. Na faɗa jiya ko? Wato yana da mai usul da furu da hawashi. To nan sai asalin hadisin Jabir ne, yana cikin Muslim, hadisi mai lamba 616. Yace ya Rasulullah, ya ce annabi ya shigo wurina a cikin rashin lafiyar da har bana ma hankaltan wake kusa da ni, na yi tsammani ba zan rayu ba. Na ce ya Rasulullah, ni yanzu in na mutu ba wanda zai gaje ni, ubana babu shi, uwata ba sanin ban da kowa. Sai suka ce wannan ya faru ne tun kafin jaruma ya haihu, tun da gaba ya rayu ai. To sai Allah ya saukar da magana akan wannan, ya ce yastaftunaka qulillahu yaftikum fil kalala. Suna neman fatawarka ya manzon Allah, ga ya musu Allah na ba ku fatawa game da kalala. Araftum? Yawwa, idan mutum ya mutu, na fassara halaka jiya aure daban-daban. Mutum ya mutu ba shi da ainihin ɗa kuma ba shi da uba, amma ba ambaci uba ba, amma ayar ta nuna ainihin babu uba. Dalili, domin da yana da uba da ba a ce walahu ukhtun falaha nisfu ba, saboda ainihin uba zai hana ainihin ita yar uwa mai cin rabin dukiya. To haka shi ma zai gaje ta, wa huwa yarithuha in lam yakul laha waladun wa walidun kenan, bisa dalilin dilalatul iltizam. Haka shi ma zai gaje ta idan ba ta da ainihin wato ɗa. Idan ka sun kasance su biyu za su haɗu su ci sulusi daga abin da ya bari. Na'am? Eh, shine sulusi biyu ai. Thuluthani ke. Menene sulusi biyu? Misali, akwai wata lamba mai daɗin rabawa, 12. Menene biyu cikin ukun 12? Two thirds na 12 nawa ne? 12 idan ka kasa ta gida uku, a kowane kaso akwai nawa? Na'am? Yawwa, saboda 12 idan ka raba ta gida uku, a kowane kaso akwai huɗu huɗu, saboda huɗu ka tara da huɗu takwas, ga huɗu 12. To ashe biyu cikin ukun 12 sai ka ce huɗu plus huɗu takwas kenan. To shine sulusani. Da a baka sulusi da a baka sulusani wanne fi yawa? Ko shakka babu. To idan suka kasance ‘yan uwa ne guda biyu, an gane ko? To za a ba su sulusi biyu na abin da ya bari shi wannan mamacin.
Dalili ba shi da usul. In suna nan wake ta maganan waɗannan? Ba za yi maganar su ba. A taƙaice kalala kenan takan zo ne a lokacin da mutum ya mutu bai bar iyaye, bai bar asali ba, bai bar kuma ainihin rassa ba. Mazhabar Ibn Abbas ya saba ma ainihin jumhur, amma da yawa sun tafi sun bar shi akan wannan fatawar cewa wato bintul ibn, yar tsatso, ba nisfi take ci ba? To yana nuna kamar in dai babu ita ne tukun za a yi haka. Amma in dai mutum ya mutu ya bar bintul ibn, to za ta kore su. Amma shi yana ganin cewa koda tana nan akwai kalala, suka ce a'a. Kamar yana fahimtar wato alwaladu a nan ya takaita abin kenan ga ɗa namiji. Ita kuma kalmar waladu a Arabiya ta shafi ɗa namiji da kuma ya mace. Dan ya ce yusikum Allah fi auladikum, bai ce fi dhukurikum ba ko abna'ikum ba, auladikum ya ce. Saboda yarka mace tana cikin aulad li'annaka waladtaha. Saboda fatawar Ibn Abbas Allah ya kara masa yadda, jumhur na malamai sun aje wannan fatawar, Allah ya ramshe shi. Saboda haka za a ba su lusi guda mimma taraka daga abin da ya bari. Wa in kanu ikhwatan, idan ƴan uwan kuma suna da yawa, rijalan wa nisaa, to falidhakari mithlu hadhil unthayn. An gane ko? Za a ba ainihin ɗa namiji rabon ƴa mace biyu. Allah na muku bayani kenan don ku fahimta daki daki. Wallahu bi kulli shay'in alim. Allah game da komai mai ilimi ne, masani ne. Ƙarin hasken kenan a takeice. Ya ayyuhal ladhina amanu, bismillahir rahmanir rahim. Ya ku waɗanda suka yi imani. Allah ya ce ya ayyuhal ladhina amanu, ya ku waɗanda suka yi imani. Sabuwar sura kenan ko? Suratul mai sunanta? Suratul Ma'ida. Wannan sura ita ce sura ta nawa? Ta biyar. Sura ce da aka saukar da ita a Madina. Madaniya ce ko? Na'am? Madaniya ce. Tana da ayoyi nawa? 120 daidai. Kuma tana da kalmomi nawa? Kalma 2837. Kalma, kalma, kalma. Ya ayyuha alladhina amanu awfu bil uqud wa lakum mithl. Waɗannan kalmomin guda 2837. Tana da harufa, harufa, harufa guda 11,890 da ainihin biyu. Ta auku tsakanin sura guda biyu. Ta rigaye wace sura? Ko kuma wace sura ta rigaye ta? Nisa. Wacce ce ta faifaye ta, ta zo bayanta? Kenan waqa'at bainan nisa wa baina al'an'am. Tana kuma cikin as-sab'u tiwal, dogayen nan guda ainihin guda bakwai. Ta karantar da abubuwa iri-iri da suka shafi, wasu suna kiranta da sunan mai suratul khiyar ko suratul akhyar, surar mutane zababbu, dan ta fara da ainihin al'uqud, ku cika alƙawari. Suka ce masu cika alƙawari ai mutane ne al-akhyar, mutanen kirki nagartattu, da sauran sunaye na suratu al-ma'ida. Ya ayyuhal ladhina amanu, ya ku waɗanda suka yi imani, awfu bil uqudi, ku cika al-uqud. Al-uqud jam'in aqdu, suka ce aqdu aukadu min al-uhud. Duk abin da kaka kulla na yarjejeniya, na kamar ka ce contract, shine al-aqdu, to ku cika. Ta shafi duk wata yarjejeniya a rayuwar nan da aka yi a cika. An gane ko? Tsakaninka da wani kun yi alkawari, ku cika. Yarjejeniyar tsagaita wuta a yaƙi yana cikin al'aqadu, to karka karya alkawari. Kai ya haɗa tsakaninka da wance za ku yi aure, ka ba ta dama ta fahimci ka, kin ba shi dama ya fahimci haka, shi ma aqadu ne, to ku cika. Sai in ana da abu ƙarar wanda ke nuna zai rusa wancan aqadu ɗin. Ya ayyuhal ladhina amanu awfu bil uqud. Shi yasa ake kiranta suratul akhyar, surar mutane nagartattu kirkaka. Saboda mutumin kirki ba zai alkawari ya kulla aqdu sannan ya je ya karya, ya canza, ya sauya ba da dalili mai cancanta masa wancananka ba.
A gun Ubangiji azza wajal. Uhilla lakum mithul an'am, an halatta muku bahimatul an'am. Suka ce ana nufin dabbobi ne kawai, raƙuma, shanu, tumaki da awaki. Me yasa aka ce musu bahima? Ili annaha fi sautiha buhmun, saboda ba a fahimta me take cewa. Idan akuya ta kwana tana kuwa, ka san me take cewa? Saboda rashin abin da take faɗa a fahimta, shi yasa ake ce ma waɗannan dabbobi bahima. Yanzu kai a matsayinka na mutum, magana ka babu buhum ciki, ana fahimtar ka. Araftum? Allah ce an halatta muku dabbobi irin na jin daɗi, ko da dai akwai bahimanci tare da su, rashin fahimtar me suke furtawa. Duk an halatta muku illa ma yutla alaikum, sai dabbobin da aka karanta muku haramcinsu. A nan sai ku tafi hurimat alaikum almaita, ko ba haka ba? To ko da dai an halatta mana tinkiya, an halatta mana akuya da raƙumi da shanu, to mai Allah ya ce illa ma yutla alaikum, sai dabbobin da aka karanta muku haramcinsu. To kaga nan sai ka cire mushi. Hudu almaitatu waddam walamul khinzir. Ciki kuma akwai me? Wal mawqudatu wal mutaraddiyatu wan natihatu wama akala sabu. Al mawqudatu, duk dabban da aka buge ta bugu mai iya kai ta ga halaka, to tana cikin illa ma yutla alaikum, banda ita. Kun fahimta? Yanzu misali sai aka ga mota ta buge rago, rago malam ya wurga kafa haka, yana far da ido zai mutu. Kuskure ne ku zo ku ce jama'a wuka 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 a yanka. Kuma an daɗe ana irin wannan, an daɗe malam ana sa mushi a tukunya wallahi. Eh, muna yara a ƙauye suka ji jama'a wuka wuka, wani mai keke ya buge kaza, sai ga mun zo da gudu fawo sai a yanka. A shi ka ƙare sa mushe ne. Kai dai malam Allah kyauta kawai. Duk dabban da ka bangaje ta, in bugun ya isa ya kashe ta, wallahi ka bata duka duka minti 10 ko 15. Abin da ke sa dabba kuma in an buge ta an gabje ta ta mutu, abin ya fasa kwanyarta, ya karya mata ƙashin baya, ko jini ya taɓa, ko ya fasa zuciya, da wahala ba ta da chances na rayuwa. Ko ka sa wuka ka ƙare ta, shi ta ce wal mawquza kenan. To akwai waɗanda kuma suke akwai mawquzanci a yau, sai a samu wani ƙarfi malam su daki dabban da ƙarfin gaske aka sai ta mutu. Wannan ƙasashen da suke ba musulmai ba suna da na'ura da suke haka, ko a ɗosana mata wutar lantarki kir, to suna cikin almawquza. Na je wata ƙasa a Afirka ɗin nan, kuma garin musulmi ne, sai suka ce ai tun zamanin jahiliya suka kai ni kwatansu ga yadda ake mana yanka. Na'ura ce ake sa, na'ura ce ke dukan dabba, a sa wani shafceciyar adda ta ƙarisa ta. Zuciya za ku yi haka, ko musulmi ne ai. To Allah ta'ala da ya ce an halatta muku dabbobi na ni'ima, amma sai ce me? Illa ma yutla alaikum. Wannan istisna'i an togance abinda aka karanta muku haramcin cin su ne. Shine daga ciki wal mawquzatu. Na ba da misali. Wal mutaraddiyatu. Mutaraddiya haramun ne, tana cikin illa ma yutla alaikum. Wace ce mutaraddiya? Wacce aka zuro ta daga bene. Ay taraddat fi makanin murtafi'in fasaqatat wa matat. To misali daga gida mai bene uku ka turo rago ya faɗo ya karye, yana shure-shure ka ce wuka wuka wuka. Wan natihatu, da ainihin tunkuyayya natiha, wadda ‘yar uwarta ko rago a garin karo ya soke ɗayan har sukan ya kai ƙahon zuci, natiha kenan. Idan wannan sukan ya kai ya fasa uwar hanji ba za ta rayu ba, ko ka sa wuka moshi ka ƙarisa kawai. Wa ma akala sabu'u, da abinda namun jeji suka ci.
Kai mafarauci ne, ka je jeji sai ka iske zomon da kai ka san ka harbe shi, kana son ka je ka yanka, sai ka zo ka iske kan shi mala an guntule. Ba kuma karenka ba ne mu'allamu. Idan kare ne da ka ilmantar da shi, fakulu mimma amsakna alai, karnukanku tu'allimunahunna mimma 'allamakum. To ba irin wannan ba ne. Ka je ka iske zaki mai garnani, mai garnaƙaƙi, gurnani ya cinye, wannan ba za ka ci ba. Wannan kaɗan ne cikin mai illa ma yutla alaikum. Ko kuma ka iske dabba ta mutu hatfa anfiha, kawai naturally. Amma idan dabba tana shure-shure saboda ciwo aka ce a yanka, wannan ba za ka ce haramun ba ne, saboda ba wani abu ne daga waje da ke ta ba ko ya kashe ta ba. Araftum? Saboda wannan ya kamata mu kiyaye. An halatta muku illa ma yutla alaikum, sai irin dabbobin da aka karamta muku bayani daki-daki kan haramcin cinsu. Ghaira muhillis saidi wa antum hurumun. Kuma an halatta muku ne waɗannan dabbobi ghaira hala halun mansubun alal hal, ay hala kaunikum lastum mutalabbisina bil ihram, alhali ba kuna cikin hali kuna ƙoƙarin halatta farauta ba bayan kuna cikin harami. Ko da dabbobin da aka halatta mana farautansu ne, in dai kana cikin ihrami to haramun ne kai farauta. Ka ɗauki misali, idan ka ɗauko ihrami daga Madina, da ka zo Madina za ka je kai alwala, kai sallah, kai wanka, ka cire tufafinka na gida, Allahu akbar, sai ka sa cikin ledarka, ka je ka sai ga ihramai suna saidawa a wurin, ka ba da riyal 10, wani lokaci riyal 40, ya danganta ga kyau ɗin ihrami. Ba an kai wanka ka fesa turare a lokacin, sai ka ɗaura kwarjallanka, ka yafa mayafi, hula ka cire, tufafi ka cire, duk abin da zai kewaye ka ka cire shi. Wasu na cewa hatta agogola, ba gaskiya ba ne, agogo za ka bashi, har da zobe ka bashi wannan. Sai aka samu wasu saboda bid'a sai su ɓaɓake rufe motansu, wai ai ya rufe ka, kuma an ce ka cire hula, tun nan ce ka cire hula, ai rufe mota ma hula ne, ku cire shi. Wannan yan shishigi ne suna yi. To da kayi wannan yana sai ka je kai sallar nafila, sai ka tinkari alƙibla, ka hau kan dabba, ka ce Allahumma labbaika hajjan, in za ka yi ifradi kenan. In ku tamattu'i ne sai ka ce Allahumma labbaika umratan mutamatti'an biha ila alhajj. Idan qirani za ka yi sai ka ce labbaika Allahumma hajjan wa umratan. Shi kenan ka shiga ihrami. Haramun ne ka yanke farce, ba za ka sa turare ba, ba za ka yi aski ba, ba ka yi ba kusantar matarka, sai ka yi ta yin talbiya har sai ka isa Makka. To a lokacin inda za ka ga zomo kusa da kai kwalelanka, haramun ne ka farauta don kana cikin ihrami. Inda za ku tsaya, domin ka san ana tafiya misali daga Makka a Madina zuwa Makka, za a tsaya a ci abinci, suna da restaurant misali, kaddara ka je kama ruwa, kawai sai ka ga ainihin gada ko ka ga maraya ko tsuntsuwa, to haramun ne ka farauta. Dalili, kana cikin ihrami. Ghairu muhillis sayd wa antum hurum. Kada ainihin ku je ku halatta farauta bayan kuna ihrami. Za ga tattabari mala a harami amma kamar ka kama su. Gwanin man sha'awa in an watsa musu misali alkaman nan, ka gansu sun fi kusan 200 a gabanka, ba da ma ka farauce su. Kun fahimci da kyau? Saboda Allah ta'ala ce me? Ghayra muhillis sayd wa antum hurum. Inna Allah, lalle Allah ya hukumu, yana hukunta ma yuri, duk abin da Allah yake nufi. Mu sani daga cikin abin da aka haramta a ihrami akwai farautan dabba. To amma kana cikin ihramin nan sai ga kunama, musamman filin Muzdalifa. In aka bar filin Arfa, ina za je? Muzdalifa. Nan za je a kwana. Filin Allah fetal.
Kuna bacci cikin dare, Allah ya kiyaye, sai ga kunama. Kuma an haramta kashe dabba in kana ihrami, eh, banda dabba mai cutarwa in za ka kashe ta. Dabbobi guda biyar Annabi ya ce fasikai ne, a kashe su ko da ana da ihrami. Mahaukacin kare da ya tinkare ka, a kashe shi. Kunama a kashe ta. Maciji a kashe shi. Shaho mai farauta da kuma shirwa, wannan ana kashe su. Tunda to ai ba cinsu za ka yi. Amma abin da aka hana, dabbobin da dama ana ake kiransu bahimatul an'am. Allah na hukunta abin da yake nufi. Aya ta gaba, ya ayyuhal ladhina amanu, ya ku waɗanda suka yi imani, la tuhillu sha'airallah, kar ku halatta sha'airallah. Sha'air jam'i menene? Sha'ira. ومن يعظم شعائر الله فإنها من تقوى القلوب. Sha'ira, duk wani wuri da ke alamta maka bautar Allah ana kiransa sha'ira. Kaga masallaci sha'ira ne, kuwa sha'ira ne. Dabbar da mutum ya koro zai yi hadaya da ita, wanda ya sa mata ainihin alqala'id, aka rataya mata alam, sha'ira ce. Tufafinka na ihrami in dai kasa, ita ma sha'ira ce. Duk abin da ke da alaka da aikin haji a lokacin sha'ira ne, to ka girmama shi. Shi sa Qur'ani mana cikin sha'ir Allah. Allah ta'ala ce, ya ku masu imani, kar ku halatta sha'irori na Ubangiji, ma'ana wuri na ibada da ya kamata a mutunta shi, ku wulakanta shi. Shi yasa misali mutum ba zai zo ba inda mutane ke sallah ya yi fitsari, ai sha'ira ce. Ko inda mutane ke sallar idi a ji ana ta ba haya a wurin, wannan jahilci ne, sha'ira ne na Ubangiji. Kun fahimta? Ko mutum ya ɗauko karatun ƙur'ani misali, ina faɗaɗa muku bayanin ne, ya sa karatun ƙur'ani a matsayin ringtone, wannan laifi ne saboda dalilai biyar da muka sha faɗa. To kar ku halatta wato alamomi na bautar Ubangiji, wala shahr haram, haka watannin nan masu alfarma. Su nawa ne? To ba a yaƙi cikinsu. Walal hadi, ko hadaya. Hadaya ita ce dabbar da mutum zai bayar ya yanka in ya ƙare ainihin hajji iri biyu banda ɗaya. Hajjin jin daɗi za ka ba da hadaya, hajjin gauraye za ka ba da hadaya, hajjin ɗayantawa babu hadaya ciki. Wanne ne hajjin gauraye? Shi ne ƙirani, combination, wanda manzon Allah ya yi alaihi salatu wassalam. To wannan za ka yanka ka ba da, ana kiransa damu shukran, ba damu jabran ba. Haka idan kai hajji irin na tamattu'i, ka fara yin umra, saboda idan kai umra daga inda ka ɗauki ihrami, daga Juhfa ko daga Zulhulaifa, da ka isa Maka, idan kai umrarka tawaful alqudum kuma shine tawaful umra a lokaci guda, da ka ƙare sai ka cire ihramin, ka koma cikin tufafin gida, ka ji daɗinka. Matarka da aka haramta maka ta halatta gare ka, ka zauna har zuwa ranar 8 ga watan babban sallah. Ba shi ba ne ranar tarwiya ko? To wannan zaman da kai na jin ana kiransa mai tamattu'i. Shine faman tamatta'a bil umrati ila al hajji famastaysara min al hadi. To nan dabba da ka sayo da zaka yi hadaya, to ita ma kar ka wulakanta ta. Walal hadi, kar ku halatta, kar ku wulakanta wannan dabba. Zaka yi hadaya a hajjin qirani da hajjin tamattu'i, banda hajjin ifradi. Araftum? Tayyib. To a nan ita wannan dabbar hadaya, ko dai raƙumi zaka soke, ko ka sami saniya, ko ka samu rago kiwatacce Mai ƙaho gangara gangara, kuma ka yanka da kanka, kuma ka ci nama. Abin da ke fara a yau, sai ka iske hukumar Saudiya saboda hikima irin tasu sai suke yin kamfanoni a ƙofar gidanka. Misali a Makka, za kamfanin da za ka kai kuɗinka kawai ka ce wannan kuɗi na hadayata ne. Ita hukuma ta ɗauki nauyin yanka maka saboda cunkoson ya yawa. Misali kaddara a ce misali a misali kwatar Kano ko a mayankan Kano misali, ka ce za ka je ka sayar dabba, ka tsaya ka yanka, ga jama'a da yawa. To cikin sauƙi sai ka ba da kuɗi, kai dai ka san ka bayar, za a yanka a raba bayan Allah, ka dai fita. Wani kuma zai so a'a zai tafi ainihin kwata ta ma'aisin misali, ya je ya siyo dabba, ya kayar, ya yanka da kanshi. Ga masu fiɗa suna jira, ka ce ɗauka ku je ku gyara. Amma ga ɗaki na, ina zaune a ɗaki kaza, amma ka ko hotel kaza, amma ka in kun ƙare ku kawo min tumburƙuma da kayan ciki don nema na ci, in ci daga dabbar hadayata. Wasu kuma yawo suke tanti tanti ana hadaya hadaya ko kawo kuɗi. Idan baka yi sa'a ba ka je ka ba da kuɗi a hannu, akwai M49 da yawa. Wallahi malam, sai ka ba su kuɗin su cuce ka. Wannan kuma su suka sano, kai dai ka sauke na kai. Ka da kai naka. To amma saboda kar ka ba su dama waɗannan masu ciwaciwan, in zai kyau ku je da kanka ka je ka siyo. To hadaya kenan. To Allah ta'ala ce wannan hadayar kar a ci mutuncin, kar a ci zarafin hadaya a matsayinta na sha'ira min sha'airillah. A ce mutum ya sai ragon hadaya, mutum ya sace, ya taba ko? Ko an biya ka kuɗin yanka da fiɗa da komai, sai ka kasa naman gida uku, ka kwashe kashi 2 cikin 3, ka je ka sayar. Shi yayi ne da zumar araba mafuqara'u matalauta su ci naman, kuma sai ka sace. To kar ai haka. Walal qala'ida ko alqala'ida, abin da ake rataya wa dabba. Alqala'id duk dabbar da za a yanka ta sai a yi mata alama, sai a sa mata rataya. To kar ku taba ta da illa. Tunda an riga mata taqlidi, to an sa mata alamar cewa eh wannan dabba an yi iyamaki, ma'ana an keɓe ta dame ai hada da ita ne. Araftum? Wala amin albayt alharam, kar ku cutar da masu tunkarar ɗakin Allah mai alfarma, yabtaguna fadlan min rabbihim wa ridwana, suna neman falala daga ubangijinsu kuma da yardan shi. Shi yasa aka haramta wa masu dawafi wani yayi amfani da ƙarfin shi yazo dinga bankara mutane. Allah ya ce wala amin bai, kar ku cutar da su mana. Da zarar mutum ya shiga farfajiyar Ka'aba, to baka sani bakon Allah ne, bakon Ar-Rahman ne. Zaga suna cewa marhaba bi dhuyufir Rahman, suna fada. Zaka dinga ganin kungiyoyi da yawa, nahnu litarhib bi dhuyufir Rahman, ahlan bikum. To sai kaga wasu, hai Allahu akbar, sai ga mutum ya zo da gungu na masu dawafi, dukkaninsu matasa majiya ƙarfi mal, suna bankara mutane. Jahilci ne kawai jagoransu. Labbaik Allahumma labbaik, wani ma adon bai iya karanta ba. Na ji ɗayansu wata ran yana karanta addu'o'in ɗawafi wanda babu wata addu'a da aka ce kai. Yana faɗa suna bi, wa tijaratan suna, wa tijaratan, lan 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 taburiye, wai lan tabura fa shine lan taburiye. Bai iya ma faɗa ba, lan su ma suka ce lan taburiye. Kaga abin malam, wato dawfa talibu wal matlub, lan taburiye? To ka duba. To sannan ka zo kana banga banga misali. Wurin nan da aka ce ka je ka taɓa Hajarul Aswad, in baka da iko ka nuna kawai. Ba wuri ba ne na nuna ƙarfi ɗan uwa. Ƙarfin nan wani yayi ƙarfin irin naka yafi naka a lokacin ƙuruciyar shi. Ko wani ya je tadda mutane da ke harami suna bacci lokacin itikafi yayi kwance-kwance musu sata. Mafi ƙololuwar rashin mutunci kenan.
Sabon Allah a ɗakin Allah. Ma'ana Allah gani na zo cikakke lalatacce ne gani na zo. Shi ne abin da yake nufi a misali. Shi sabo duk inda yake ba kyau, amma akwai wani wurin da kai in ana cin ƙasa ake yi ta shuri misali. Wa iyyakum. Saboda haka wannan muhimmin lamari ne. Ai ko a watan Ramadan ne da ko da ba a Makka ba, watan Ramadan ai ya kamata ka ji kunyar Allah ai. Na sha faɗa misali, duk mutumin da shan taba ya zame masa jiki, wallahi a watan Ramadan zai iya bari. Inda yayi azumi to zai iya barin taba. Domin akwai wanda taban nan ta tsirga shi. Ba akwai wanda baya iya kusan awa 2 bai sha ba. Wannan kara na karewa ya fito da ɗaya. To in kuwa har ya iya haƙuri awa 12 a watan Ramadan bai sha ba, a'a, yau shi da baya haƙuri awa 2 sai ya sha? Yanzu an samu awa 10 extra bai sha ba. To ashe ko wannan zai iya masa jagoranci ya mabashi gaba ɗaya. Ko kuwa? Kuma ba rana ɗaya ba, kwana 29 ko wata guda. Kenan in yana da zuciya mai kai, wallahi zai iya bari. Amma ina ba shedan ba kenan. Ba shedan ba kenan. Ya haƙura ɗin bai sha ba, ashe tana nan a aljihunsa ya ɓoye. Yana Allah Allah a sha ruwa. Number 1 sai ka ji ƙyastu ya fara bu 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 ana cikin misali misali. To kaga wannan rashin arziki ne. Allah ya baka kowane irin chance na ka bari amma ka ki. Araftum? Suraka ainihin waɗanda suke fuskantar shine amina ai qasidina kenan. Kar ku cutar da masu tunkarar ɗaki mai alfarma suna neman falala daga ubangijinsu wa ridwana da kuma yardan shi. Neman yarda na wurin. Ya kana a gindin magani. Ka zauna kana kallon ka'abar Allah. Da yawa suna nema su samu dama su zo, Allah bai ba su dama ba. Kai ya baka dama din. Sannan kuma ka je kana sata a wurin? Wai har akwai waɗanda ake ɗaukan hayan su sata a wurin. Haya! Su yi sata. Akwai wanda wai muka samu labari a filin Arfa ma akwai wanda suka sayi kashi a wurin, wai za a yi arziki in aka yi kashi a wurin. Me shaɗan ke yi da zukatan mutane ne? Allah mun gode maka da ka sa muka fahimci wannan ɓanna ne, ƙazanta ne, har ma jinsa ba ma jin daɗin mu je shi misali. Akwai wanda shi abin da ke kai shi ma kenan kawai. Hasara ta kai hasara. Wa idha halaltum, idan ku kun fita daga ihrami shine halaltum, shine tahallaltum min alquyud al-ihramiyya. Tayyib fastadu. In dai kun fita daga ihrami fastadu, ku je ku ci gaba da farautar ku. Yanzu misali wanda yayi tamattu'i idan ya ƙara umra ba ya tahalluli ba, shikenan je kai farauta in kana so. Amma fa shi wanda ya ihrami tun daga Madina, shi fa ba shi ba cirewa sai ranar sallah. Qirani da ifradi ba shi ba cirewa. Za ka gansu bayan Allah bacci da shi, wallahi mutum dukun dukun. Eh, to shi yasa ita tamattu'i ni dai kan yafi daɗi, kuma yafi baka dama ka yi umra cikakkiya, hajji cikakki. To amma ba ita manzon Allah ya ba. Eh, to ina magana wanke dan uwa. Amma laifi ne ka cire tufafin irami ka wanke? Manzon Allah cewa sallallahu alaihi wasallam ya ce kash, da na hango abin da na gani yanzu, da na mayar da wannan ƙiranin mai da shi tamattu'i. Shine lawis taqbaltu mastabdartu kenan. Su suka ce ya rasulullah, wannan namu ya ce naku ne, daga yau umra ta shiga hajji. Sadaka dan Abbas ke cewa ashe haji mafi kyau tamattu'i ne, ko da annabi qirani yayi. Bi dalili bayanihi al-akhir, ya ce ba domin kaza ba. Shi zan haji na ban taba yin wani haji ba in ba tamattu'i ba, saboda isharar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ina fata an gane ko? Amma idan kai qirani ba mai cewa kai laifi. Haka ifradi. Tamattu'i zai baka dama kai aiki cikakke, ka je kai sayayya. Misali in kana da iyali kuna tare, sannan 8 ga wata Ku sake koma cikin ihrami, ku yi ta labbaik Allahumma. Daga nan ba ku ba cirewa kuma sai ranar sallah. Allah ka ba mu ikon saukewa. Sai dai yanda nake ji ana cewa wai bana kuɗin fa na hajjin da yawa. Nawa? Miliyan 2. To kaga a baya ana ta gunaguni abu ya kai miliyan 1, yanzu ga maganar da kuke yi 2.5 o hada 500. Allahu akbar. To Allah ba mu iko. Ai shi mai imani baya damuwa ai. Allah in an ce biliyan ne Allah ya kawo. In an ce trillion Allah ya kawo. Septillion Allah ya kawo. Duk wata liyan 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 ta zo Allah ya ba mu, ba shi kenan ba? Wa idha halaltum fastadu, idan ainin kun yi tahalluli to ku je ku yi farauta. Mu ƙarisa ko? Wala yajrimannakum shana'anu qaumin an saddukum anil haram an ta'tadu. Allahu akbar. Allah ce kada gaba ko kuma wato kyamar da kuke wa mutane saboda sun hana ku shiga ɗakin Allah lokacin da annabi ya zo zai umra, ba sun hana shi ba? Aka yi yarjejeniya mai Hudaybiya. Allah ce to kada wannan abin da suka yi muku ku ce yawa mun samu dama yau bar mu je mu gama da su. Allah ce a'a, kada rigimar ku da su an saddukum saboda sun kange ku gabarin shiga harami bariya. An gane ko? An ta'atadu a ce ku wuce iyaka a kansu. Kuna ji na? Kaga jumla ta cika sai aka sami mun. Ku duba. Wa ta'awanu alal birri wat taqwa, ku yi taimakekeniya akan albirri nagarta, wattaqwa da jin tsoron Allah. Menene albir? Lan tanalu albirra hatta tunfiqu mimma tuhibbun. Ba za ku taɓa samun albirru ba nagarta sai kun ciyar daga abin da kuke so. A cikin athar Ibn Umar yana yawan sadaka da siga. Sai suka ce ma baluka tukthiru min at-tasadduq bis-sukkar, sai ce li'annani uhibbu as-sukkar wa rabbuna yaqulu lan tanal birr hatta wa ana uhibbu as-sukkar. Ina yawan sadaka da siga saboda ina so. Kenan yana daga cikin albir abin da kake ji kana so ka ba da shi. Yanzu kaddara a gidanka, zan ba ku misali gwari-gwari, a yi maka miya da nama ciki, da ka leƙa sai kaga cikin naman nan akwai wata tsoka ta fi kowane nagarta a idanunka, kuma ka ji mabukaci ya zo. To ka ganin jarabawa ce. Ga wannan tsokar masha Allah ta kai labari inda magana tsoka ne. Ɗaya tsokar kuma akwai wajiye-wajiya da kitse-kitse da ƙashi-ƙashi. To nan wa yu'thiruna ala anfusihim walau kana bihim khasasa. Zai baka ma'anan hatta tunfiqu, sai ka ce to na danne nawo kaɗayin. Wani kai baƙona ne, duk Allah duka cinye wannan nama ɗin. Kaga alkhairi ne. Ko ka ji mabaraci ka ce almajirin nan zo ɗauki wannan. Amma misali kaddara almajiran nan suna bara abincin da kai kasan yayanka ba za su ci ba. Ya zama abin da suke kira kawai left over, za a tura ma dabbobi ne, ka ce ku ɗauka ku ba su, su ma mutane ne, ka ba su mai kyau mana, musamman a Ramadan. In ka ji suna bara inda hali ka ce ku zo ka ba su. Kar ka tattara duk nama ka ba 'ya'yanka ka ce ku ba su gaya, su ma 'ya'yan wasu ne. Tare da yana mana ciwo turo yara ƙanana suna barace-baracen nan. Wani yaron ko bakinsa wallahi bai gama buɗewa ba. Ta saraka Allah ya ce ba za ku yi taimakekeniya alal birri kan aikin nagarta, wattaqwa da tsoron Allah. Wala ta'awanu alal ithmi wal udwan, kar ku taimaki juna akan laifi wal udwan da wuce iyakar Ubangiji. Duk abin da ya shafi laifi kar ka ba da gudunmawa. Shari'a ta ce haƙƙin musulmi akan musulmi guda nawa ne? Biyar. Ruwayar Muslim, na ruwayar Bukhari kenan. Shida ne ruwayar Muslim, hadisin Abu Hurairah. Daga ciki idan musulmi ya gayyace ka ka amsa, to sai ya gayyace ka buɗe gidan rawa da ya gina, sai mu ce kar ku yi taimako Alal ithmi wal udwan, ba za mu je wannan gayyatan misali. Saboda in dai abu ne da ya shafi laifi, kar ka ba da gudunmuwa a kai, kuma kar ka ji shayin cewa laifi ne ba zan ba da gudunmuwa ba, domin Allah ya hana. Wattaqullah, ku ji tsoron Allah, saboda inna Allah shadidul iqab, Allah mai tsananin uquba ne. Ka ɗauki misali, mutum yana ainihin a caɓa, an sha mana wannan tambayar ne. To aka ramaka lokacin Kirsimeti yanzu misali, dabbobi ne da za a je a kashe da saboda bikin Kirsimeti, kuma ni aiki na ne, za a biya ni kuɗi mai yawa, in kai musu? Sai muka ce Allah ce kar ku taimaka ma ɓanna, sai dai idan ka gamsu da cewa bikin da za su yi halal ne, kuma kashe dabbar ya halatta, ka je ka tambayi imaninka. In abin da za su yi a cocin na cewa Allah da Allah kaza kaza, in ka yarda shi kenan sai ka taimaka musu. Ga dai aya tana magana kanka, ba kuma za a canza dan kai dan kana neman kuɗi ba. Ai ba ita ce hanyar neman kuɗi ga dai kawai misali. Amma sai ga mutane ana wani nema to aka ma yanzu ya zan yi, wai abin da yake cewa musuluncin da Allah dubi halin da nake ciki ya zan yi. Musuluncin da kake so ya gangaro ya bi ka ba musulunci ba ne. Kai za ka bar taka hanyar ka bi shi, wannan shine hakikanin musulunci. A lokaci guda kuma inda laruwa da aka yarda da ita sai ka tafi akan ta. Kuna fahimta ko? Ku ji tsoron Allah, Allah mai tsananin uquba ne. Allah ka tsare mu daga uqubarka. Allahumma hadina fi man hadait, wa afina fi man afait, wa tawallana fi man tawallait. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, wa salamun alal mursalin, walhamdu lillahi rabbil alamin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi.